Financial markets ɗin, ko dai ka fahimci liquidity ko kuma ka zama liquidity. Da akwai liquidity a wannan market ɗin, sai dai kuma sanin inda wannan liquidity ɗin yake shine abin da yake ba traders da yawa sosai da sosai wahala. To, wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi trading ɗin session liquidities. Zan nuna muku yadda za ka yi amfani da waɗannan session ɗin da kake gani guda uku, Asia, London da kuma New York. Zan nuna muku yadda za ka yi amfani da liquidities ɗinsu da kuma wani indicator da za ka yi amfani da shi wanda zai taimaka ma sosai da sosai, da kuma wani trick da za ka yi amfani da shi wajen trading based on session liquidities, kuma hakan zai taimaka maka sosai da sosai wajen improving ɗin trading strategy ɗinka kuma ka improving ɗin win rates ɗinka. Saboda haka, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, kada ka manta da kai liking wannan bidiyon, sannan ka rubuta "true SMC" a comment section. Sannan please ka danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. Hello guys, barkanku da zuwa wannan bidiyo mai albarka. Wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan session liquidities. Yadda za ka yi trading ɗin session liquidities, yadda za ka yi amfani da shi, sannan kuma ka yi adding ɗin shi a confluence ɗinka, wanda hakan zai taimaka ma sosai da sosai. So kafin komai, a wannan financial markets ɗin muna da sessions guda uku, muna da Asian session, sannan muna da London da kuma New York. Waɗannan su ne mostly traders session da ake yin trading da su a wannan financial market ɗin. Sannan kuma kamar yadda kowa ya sani, Asian session kowa ya fi sanin shi da ba liquidity sosai da sosai a wannan lokacin, mostly kasuwan tana consolidating ne, amma kuma hakan ba zai hana mu yi amfani da wannan damar ba, sannan kuma mu yi trading ɗin shi yadda ya kamata. So abin da nake so ku sani shine kowane session yana da turning point, sannan kuma a turning point na kowane session, menene abin da ake nufi da turning point? Yanzu misali a ce market ɗin nan tana tafiya haka, for instance, higher high, higher low, higher high, higher low. So yanzu misali a ce, let assume a ce haka market ɗin nan take tafiya. So kun ga kenan definitely wannan level ɗin shine kamar lowest point da kasuwa ta je a wannan move ɗin. Misali a ce wannan one hour move ne, kasuwan ta yi wannan movement ɗin ne a awa ɗaya. Wannan shine highest point da kasuwan nan ta je a wannan one hour movement ɗin. So kun ga kenan definitely za mu iya marking ɗin nan wajen a matsayin shine kamar lowest point da kasuwa ta je, sannan kuma wannan shine highest point da kasuwa ta je a wannan lokaci. So da a wannan turning point ɗin da yake nan da kuma wannan turning point ɗin da yake nan, da akwai liquidity. Kun san na faɗa muku cewa wannan market ɗin liquidity ne yake juya ta. Kawai dai abin da kake buƙata shine ka san inda zaka samu highest liquidity, inda zaka samu liquidity sosai da sosai, wanda hakan ne zai saka ka dinga trading kamar smart money. Kamar yadda kuke gani akan screen yanzu, na ɗan illustration wanda hakan zai taimaka ma sosai. Ina amfani da wani indicator ne in dai zan yi trading based on session liquidities, wanda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Wanda ke so ku sani shine Asian session yana farawa ne daga maybe ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 8 ko kuma 9 na safe. Sannan London yana farawa ne ƙarfe 8 zuwa ƙarfe, I think, ƙarfe 5 na yamma. Sannan New York yana farawa ne ƙarfe 1 zuwa, ina tunanin, ƙarfe 12 na dare. Abin da nake so ku sani shine a kowane session, yanzu misali ka zo za ka yi trading, za ka fara trading a London session, misali kana fara trading ƙarfe 7 na safe ko kuma dai kowane lokaci kake fara yin trading. So abu na farko da za ka fara yi shine wanne ne recent session da aka fara yi. Idan misali kana fara trading ne da safe, maybe ƙarfe 7 ko kuma ƙarfe 8 na safe lokacin kake fara trading, duk wani consistent trader yana fara trading ne irin wannan lokacin because he is serious about the market. So za ka zo kai marking ɗin previous session high da kuma low ne. So za mu zo mu fara trading London session ne ko za mu zo mu marking ɗin high ɗin Asian session, shine previous session ɗin mu ko, sannan za mu zo mu marking ɗin lowest point da kuma wannan Asian session ɗin ya kai. So kun ga kenan tunda Asian session ɗin ya fara ne daga kan nan gurin, daidai inda wannan box ɗin ya fara zuwa nan, a nan Asian session ya ƙare. So za mu zo mu marking highest point da kasuwa ta je a Asian session, sannan kuma mu marking lowest point da kasuwa ta je a wannan Asian session ɗin. Sannan sai mu duba mu ga shi kuma London session da ya zo, ta ina ya fara, me ya fara ɗauka? Shin London session da ya zo ya fara ne da ɗaukar high ɗin a Asian session ko kuma ya fara da ɗaukar low ɗin Asian session ne? Idan ka duba London session, daga nan, daga daidai nan wajejen kasuwan ta shigo mana London. So daga nan wajejen mai market ɗin ta fara? Kun ga kenan definitely a nan wajen mai kasuwan ta yi. Kasuwan ta fara ne da taking ɗin low ɗin Asian session. Saboda haka a nan wajejen abin da za mu yi shine, tunda kasuwan ta ɗauki low ɗin Asian session, saboda haka za ta yi targeting ɗin high ɗin Asian session ne. Bi ma'ana muna expecting ɗin market ɗin a wannan lokacin kasuwan za ta yi buy ne, za mu samu buying opportunity. Sai dai kuma amma a nan wajejen abin da muke buƙata shine liquidity sweep, ba liquidity run ba. Akwai bambanci tsakanin liquidity sweep da kuma liquidity run. Idan kuka ji na ce liquidity sweep, wannan shine abin da nake nufi da liquidity sweep. Yanzu misali, let assume a ce wannan shine market ɗin, sannan mun zo mun yi marking ɗin wannan level ɗin a matsayin da akwai liquidity a wajejen. So abin da muke buƙata shine market ɗin ya kasance candle na gaba da ya zo sweeping yayi. Kun gane? Idan ya kasance an yi sweeping, shine aka samu liquidity sweep. Wannan shine abin da ake nufi da liquidity sweep. Idan ku duba market ɗin, ai ta yi sweeping ɗin low ɗin wancan candle ɗin ne ko? Amma idan aka samu haka, to wannan ba liquidity sweep bane ba, wannan liquidity run ne. Saboda haka kana buƙatar.
Idan za ka yi trading directly, za ka yi trading directly saboda kasuwan ta ɗauki low na Asian session. So ka tabbatar da cewa a nan daidai level ɗin kasuwan ta yi sweeping ɗin wannan liquidity ɗin nan. Idan har ya kasance candle ɗin ya kulle, to kuma kenan ba sweeping ce ba. Saboda haka a nan wajejen abin da za ka yi shine za ka nemi wani mitigation level ne. Don ku duba yanzu a nan wajejen, tunda kasuwan ta yi me, kasuwan ta yi breaking ne, sannan me, ta yi aligning, kaga cewa wannan zai iya acting a matsayin maybe inducement liquidity ko kuma engineering liquidity ko kuma dai ko wani abu. Tabbas wajejen turning point ne, sannan kuma kasuwan ta ɗauki liquidity ɗin da yake wajejen. Saboda haka tunda kasuwan ta ɗauki liquidity ɗin da yake wajejen, idan sweep aka samu, za ka iya neman entry ɗinka directly a daidai wannan level ɗin, ka je zuwa lower time frame ka nemi entry ɗinka. Idan kuma kasuwan breaking ta yi, abin da za ka yi shine za ka jira mitigation ne, ka jira kasuwan ta yi mitigating ɗin wani level da yake nan ƙasa. For instance, a ce wannan shine akwai wani order block ko wani order flow a daidai nan wajejen, to ka jira kasuwa ta yi mitigating ɗin shi. Amma kuma idan sweeping aka samu, fine, kawai just trade it like that. Kun gane? Kai trading ɗin shi, go ahead kawai kai trading, saboda kasuwan ta yi sweeping liquidity ne. Amma kuma idan har kasuwan ta yi breaking wajen ne, candle ɗin ya kulle, to ka jira kasuwan ta yi mitigating ɗin POI. Bayan kasuwan ta yi mitigating ɗin POI, kun ga kenan za mu shiga trade ɗin mu maybe a daidai nan level ɗin, sannan kuma wannan wajen shine zai kasance mana target ɗin mu, as you can see all. Sannan kuma za mu saka stop loss ɗin mu somewhere around this place. Kuma kenan me muna expecting ɗin kasuwan za ta yi a wannan London session ɗin, za mu yi menene? Kasuwan za ta yi buy ne. Saboda haka me, bayan London session ya fita, a daidai New York session kuma sai ka zo za ka yi trading, kuma za ka yi trading ne based on session liquidities. So abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka zo ka yi marking ɗin high ɗin London session kamar yadda kuke gani, sannan sai ka zo ka yi marking ɗin low ɗin London session kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. Wannan a daidai nan yake, so bari mu yi da shi wajen. So kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka yi marking ɗin shi haka. Bayan ka zo ka yi marking ɗin shi haka, sai ka duba ka ga shi kuma New York session da ya zo, ta ina ya fara a daidai New York session range ɗinka, ta ina ya fara, like me ya fara ɗauka? Shin ya fara ɗaukar high ɗin London session ne ko kuma a'a ya fara ɗaukar low ɗin London session ne? Menene abin da New York session ya fara a daidai nan wajejen? So normally yanzu a nan wajejen za ku iya cewa da New York session ya zo, New York session ya buɗe ne daga daidai nan wajejen, sannan kuma daga nan ɗin nan sama. Saboda haka definitely a daidai nan wajejen kasuwan ta fara da ɗaukar high ɗin London session ne kamar yadda kuke gani. Saboda haka yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi? Da farko za mu duba mu gani me market ɗin ta yi. Shin kasuwa sweeping ta ko breaking ta yi? Idan ya kasance market ɗin ta yi sweeping ne, za mu iya neman sell daga nan wajejen, mu targeting ɗin London low, mu targeting ɗin liquidity ɗin da yake ƙasan London lowest point da kasuwa ta je a London session. Idan kuma har ya kasance kasuwan breaking ta yi, baba, leave it, continue trading the market based on the structures in the market. Kun gane? Idan har ya kasance a nan breaking akai, firstly idan ka identify ɗin direction ɗin kasuwa, definitely kaga daga nan, kamar tare da wannan move ɗin da ya faru a nan, definitely zaka san cewa market ɗin is uptrend, domin yanzu nan wannan wajejen ba komai ba ne ba face break of structure kamar yadda kuke gani. Sannan nan wajejen kasuwan ta ɗauki inducement ne, it either sweep or whatever it kamar yadda kuke gani. Sannan a daidai nan wajejen idan har ya kasance sweep aka samu, you can zaka iya neman sell. Idan kuma har ya kasance break aka samu, baba, leave it, kai continue trading ɗin structures ɗinka. A daidai nan wajejen menene abin da ya faru? Kasuwan ta yi breaking ne. Bayan ta yi breaking, menene abin da zaka yi a nan wajejen? So kawai ka zo kai marking ɗin, ka duba ka ga ya direction ɗin kasuwa yake. So definitely this is wannan shine inducement ɗin mu kamar yadda kuke gani. Za mu marking ɗin shi a matsayin inducement. Sannan wannan menene? Break of structure kamar yadda kuke gani, BOS. Sannan bayan wannan ya zama BOS, menene abin da ya faru? Kasuwan ta zo ta yi change of character. So wannan shine abin da nake so ku fahimta. Kun ga menene? Duk da cewa kasuwan breaking ta yi, duk da cewa kasuwan breaking ta yi, ban fara neman trade a daidai nan wajejen ba, ko ba haka ba? Amma menene abin da ya faru? Kasuwan ta zo kuma ta yi selling ɗin. So definitely maybe da akwai wani supply daga daidai nan saman, kasuwan ta yi mitigating ɗin shi, ko kuma a'a saboda liquidity ɗin da aka ɗauka a nan wajejen, still market ɗin ta yi selling. So idan har ya kasance kasuwan ta yi sweeping ɗin liquidity ɗin da yake session, za ka yi neman trading opportunity ɗinka. Amma idan ya kasance breaking aka yi, ya trading based on the structure. Sannan abu na gaba da nake so ku sani shine, sannan ka saka shi at the back of your mind, mostly idan har ka samu session ɗinka, duka session sun guda uku, yanzu misali sai ka zo sai ka samu, dole a rana sai ka samu session guda ɗaya ya tafi opposite. Yanzu misali idan ka zo sai ka samu Asian session kasuwan ta yi buy, sannan London session ma kasuwan ta yi buy, to definitely New York session sell zai yi. Definitely New York session sell zai yi. Ba wai like dole ba ne ba, kawai dai probability ɗin cewar a New York session kasuwan za ta yi sell yana da yawa, saboda dole sai ka samu session guda ɗaya, ko dai ka samu duka session, ba lallai ka samu session sun gabaki ɗayan su duka su sun yi buy ba. Wani lokacin mostly kuma za ka samu session ɗin, wani session ɗin sai ka samu ya tafi opposite, ko dai ya kasance Asian ko London. Musamman idan ka zo ka samu London da Asian dukan sun yi buy, definitely New York session a ranar zai iya yin selling. Saboda haka you have to take this opportunity. So sannan kuma regardless to this thing.
Koma zuwa 15 minute time frame. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce indicator ɗin da nake amfani da ita wajen trading ɗin session liquidities. Kamar yadda kuke gani, ina amfani da wannan indicator ɗin. Ta yaya za ka yi amfani da ita? A cikin trading view ɗinka, ka zo nan gurin da aka rubuta indicators. Bayan ka zo nan gurin da aka rubuta indicators, ka taɓa akan shi, sannan sai ka yi searching ɗin FXN Asian range. Kamar yadda kuke gani, FXN Asian range daga Rob Minty 10.4K. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu anan na kunna shi. So wannan zai maka marking ɗin komai da komai. Bari in kunna muku settings ɗin. So kamar yadda kuke gani, za ku iya tsayawa ku yi screenshot. Wannan shine input ɗin da nake amfani da shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan haka. So you can take a screenshot. Sannan wannan shine style ɗin. Idan ku duba, waɗannan su ne colors ɗin. Idan ku duba, Asian session green color ne kamar yadda kuke gani, sannan kuma London session red color ne, sannan kuma New York session kuma black color ne kamar yadda kuke gani. So kamar yadda na muku bayani, idan muka duba yanzu a daidai nan wajejen, za ku ga cewar me kasuwan yanzu ai a me take kasuwan yanzu? A wannan shine New York session ɗinmu. Sannan menene a nan wajejen ya faru? New York session kasuwan ta yi buy ne kamar yadda kuke gani. Bayan kasuwar ta yi buy a New York session, kasuwan ta fara ne da me? London session da ya zo, menene abin da London session da ya zo ya yi breaking ɗin Asian session ne. Saboda haka yanzu a nan wajejen kawai za mu ci gaba da trading ne based on the structure kamar yadda kuke gani. Sannan bayan kasuwan ta ci gaba da tafiya sama, New York session da ya zo, menene abin da New York session da ya zo ya fara ne da ɗaukar low ɗin London session. Idan muka zo yanzu muka yi marking ɗin nan wajen, shine lowest point da kasuwa ta je a London session. Bari in koma zuwa 5 minute time frame. Idan kana so kai trading ɗin session, ina tunanin 5 minute ya fi kowane time frame daɗin trading ɗin sessions. So bari in yi muku zooming daga baya baya haka. Guys, let's start from this place. Kamar yadda kuke gani a nan waje, idan ku duba, Asian session yayi buy ne. Domin idan ku duba yanzu a nan, kasuwan ta ɗauki inducement, as you can see. Bayan market ɗin ta ɗauki inducement a daidai nan wajejen, a nan wajejen kuma me kun gani? Break of structure aka samu a wannan session ɗin. So wannan is very very cool to you guys. Hakan zai taimaka muku sosai da sosai. Sannan anan ma idan ku duba, market ɗin inducement ta ɗauka, ga inda aka ɗauki wannan inducement ɗin nan. Sannan kuma so let ma bari in ma confusion ɗin ku ba, na yi marking ɗin loss ɗin. Wannan shine asalin inda aka ɗaukan mana inducement. So I think a saman can ba wani valid inducement. Ga dai inda aka ɗauki asalin inducement ɗin nan kamar yadda kuke gani, inda muka fara yin marking. Sannan kuma a nan wajejen, wannan shine zai kasance mana mai break of structure ɗin mu kamar yadda kuke gani. So bayan kasuwan ta yi breaking ɗin structure a nan wajejen, idan ku duba, kasuwan ta yi buy a Asian, sannan a session a London ma kasuwan buy ta, amma kuma da New York session da ya zo, menene abin da kasuwan ta yi? Selling ne definitely. So wannan shine abin da nake so ku fahimta. So a nan wajejen mun samu break of structure. So wannan, a lot of you guys za ku ce ba sweep bane ba, but to me zan ɗauke shi a matsayin sweep, duk da cewar breaking aka samu. Amma idan ku duba candle na gaba da ya zo, ya yi engulfing ɗin wannan candle ɗin da ya mana breaking. Saboda haka definitely a nan wajejen zan iya amfani da two confluence. Confluence na farko, ina da high probability na cewa idan har Asian da London suka yi buy, New York zai iya yin sell. Confluence na biyu kuma, yanayin break ɗin da wannan candle ɗin. Wannan candle ɗin shine candle ɗin da ya breaking kamar yadda kuke gani, amma kuma mai candle na gaba da ya zo, idan ku duba, very very strong, sannan kuma ya yi sweeping ɗin candle ɗin da ya breaking, sannan kuma ya yi displacing below it. Saboda haka yanzu a nan wajejen zan iya ɗaukan shi a matsayin sweep. Sannan a nan ma in muka ce za mu yi amfani da RSI divergence, so ba za mu yi amfani da shi ba a nan. In muka ce za mu yi amfani da RSI divergence, za mu iya ganin cewar a nan wajejen ma an samu divergence a wajejen. Saboda haka yanzu definitely a daidai nan wajejen, idan muka je zuwa lower time frame, za mu iya neman entry. Ba na son bidiyon yayi tsayi, sai dai idan kuna so mu ci gaba mu ƙara breaking ɗin and everything, ku faɗa mu a comment section kamar yadda kuke gani. Sannan a nan definitely za mu iya samun damar da za mu yi selling ɗin wannan market ɗin. Haka zalika idan ku duba yanzu a daidai nan wajejen, if you can see here, idan ku duba a nan, menene abin da wannan yayi? Idan ku duba yanzu a nan wajejen, New York session da a Asian session a nan wajejen sell yayi. Domin kamar yadda kuke gani yanzu a nan, kasuwan ta ɗauki inducement ne. Wannan level ɗin za mu iya cewa shine inducement, ko kuma ga inducement nan a daidai can sama kamar yadda kuke gani. Sannan an samu valid break of structure kamar yadda kuke gani. Sannan bayan an samu valid break of structure, menene abin da market ɗin ta yi? Idan ku duba a nan wajejen, menene abin da ya faru? Asian session ya yi sell ne. Sannan London session ma, menene abin da ya? London session ma sell ya yi. Kamar yadda kuke gani, check this guys. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, an ɗauki inducement a nan, sannan an yi breaking structure kamar yadda muke gani. Bayan breaking structure, kasuwan kuma ta zo ta yi breaking ɗin wannan level. Saboda haka inda Asian ɗin nan ya ƙare, gabaki ɗaya kasuwan ta yi menene? Ko ya mostly dai za mu iya cewa kasuwan sell, kasuwan buy ta yi, saboda Asian session ya ƙare ne a daidai nan level. A daidai nan wajejen shine inda Asian session ya ƙare. Wannan shine session ɗin. Sannan idan muka duba, za mu ga cewar a wannan lokacin fa kasuwan nan fa gaskiya.
Buy ta, domin nan shine highest point da ta je, sannan kuma wannan shine lowest point da ta je, ma'ana kasuwan bata kulle a wannan lowest point ɗin ba. Saboda haka yanzu a nan wajen za mu iya cewa me? London Asian ya yi sell, a London kuma ya yi buy kamar yadda kuke gani. So New York, menene abin da muke anticipating ɗin zai yi? New York da ya zo, menene abin da ya fara yi mana? New York da ya zo, abin da ya fara yi a nan wajen shine ya ɗauki menene? Ya fara da taking ɗin Asian, ya fara da taking ɗin London session low ne, amma kuma me? Duk da cewa ya ɗauke shi, menene abin da ya a wajen kasuwan a nan? Breaking ta, ba sweeping ta ba. Tunda breaking ta yi, ka ci gaba da trading based on structures ɗinka. Saboda haka definitely zaka ce a nan kana da change of character, sannan kuma kasuwan ta ɗauki inducement. Bayan ta ɗauki inducement, a nan wajejen muna da valid order block kamar yadda kuke gani yanzu a nan, sannan kuma za mu yi trading ɗin shi, although an samu news a wannan ranar. Dan da wannan London New York session ɗin ma, idan ku duba gabaki ɗaya candle guda ɗaya ne ma ya gama da New York ɗin, although shi ma dai gabaki ɗaya ya riga da ya yi selling kamar yadda kuke gani. Haka zalika idan muka zo nan wajejen, idan ku duba yanzu a daidai wannan level ɗin, ku duba kasuwan da ta zo a nan, London ɗin da ya zo ya yi taking ɗin wannan Asian ɗin ne, amma kuma break aka samu, ba sweep ba. Saboda haka me? A nan wajejen za mu ci gaba da trading. Idan ku duba shi ma wannan da ya zo, menene abin da aka samu? Ita ma dai a nan wajejen kasuwan sweep ne, ba break ba ne ba, sweep ne wannan abin da kuke gani. So idan ku duba kuma menene abin da London ya yi buy, sorry, Asian ya yi buy, London ya yi buy, amma kuma New York ya yi me? New York ya yi sell, domin ya kulle a ƙasan inda ya fara buɗewa. Saboda haka New York ya yi sell kamar yadda kuke gani. Sannan a nan wajejen idan muka duba a nan wajejen, za mu ga cewar, so definitely wannan zai taimaka ma sosai da sosai wajen amfani da session liquidities kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajejen. Sannan idan ku duba, wannan shine current price, although ina yin wannan bidiyon ne a ranar Asabar, so a ranar kasuwan a kulle take. Anyway guys, idan akwai wani question da kuke da shi regarding this wannan bidiyon, za ku iya faɗa mu a comment section. Sannan abin da nake so ku sani shine liquidity a trading ɗin session liquidity abu ne mai nisa da yawa sosai da sosai, although za ka yi amfani da wannan, zai taimaka ma sosai da sosai wajen ka ƙara improving win rate ɗinka, musamman idan ka ga kasuwa ta ɗauki session liquidity, ta yi sweeping ɗin wannan session liquidity ɗin. Saboda haka kar ku manta da ku share wannan bidiyon ga 'yan uwa domin su ma su amfana, sannan ku like, ku follow domin videos masu amfani irin wannan. Allah ya sa mu dace.